بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Manya-manyan shahannai, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, muna tare da manyan malamai. Hannuna na dama gashi Sheikh Burhanuddin, Sheikh Aminu Malam Goje, gashi Sheikh Ahmad Jaja, gashi Sheikh Hadi limam na Masjidul Anwar, ga sauran 'yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su Sayyidi Imran, ga su 'yan midiya su Ɗariƙa TV, ga su Malam Muktar da sauran 'yan uwa wanda ba sai na zana suna ɗaya bayan ɗaya ba, a mun afuwa. Ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala cikin fadalarsa da rahamarsa ya kaddara haɗuwanmu a wannan jilsa mai matuƙar alkhairi, wanda zama ne wanda ya ƙunshi nazari da bita cikin al'amarin da ya shafi samarinmu ko matasanmu musulmai, musamman Tijjanawa. Lallai ina sanar da mu, ina mana kuma albishir cewa samun irin wannan zaman to lallai ci gaba ne ga rayuwarmu, duniyarmu da lahirarmu. Kuma kamar yadda aka faɗi taken zama cewa matasa ina muka dosa Tijjanawa, to lallai al'amari ne namu na cikin gida. Saboda haka muna roƙon Allah ya yi riƙo da hannayenmu, ya sa mu dace. Kasancewan mintoci da aka bayar ba su da yawa, za mu yi amfani da wannan daman mu cikin ɗan lokaci mu takura saƙonnin, saboda ya zamo wato mun biyayya ga lokaci. Kuma malamai suna cewa khairul kalami ma qalla wa dalla. To kusan zan ce ɗan abin da zan faɗa zan isar da shi cikin saƙonni guda biyu kacal insha Allah. Saƙona na farko zuwa ga musulmai, ko kuma in ce zuwa ga matasa, amma musamman matasan Tijjaniya. Wannan shine saƙona na farko. Saƙona na biyu zan isar da shi ne zuwa ga 'yan siyasa, musamman wato distinguished senator na Bauchi ta Kudu, Shehu Buba. Saƙona na biyu kenan. To insha Allahu kamar yadda na faɗa zan yi iya ƙoƙari ya zamo na taƙaita. Kashin farko, saƙona zuwa ga gare ku matasa, musamman matasan Tijjaniya. In an ce addini, za mu iya taƙaita shi cikin wasu abubuwa guda biyu. Akwai abin da ake cewa ibadat, akwai abin da ake cewa mu'amalat. Ibadat tsakaninka da Ubangijinka, Abin da ya maka umarni da shi, ka yi ƙoƙari ka bi. Sallah, azumi, zakka, haji da sauran umarni. Abubuwan da Allah ya hana, ka yi ƙoƙari ka bari. Mu'amalat, haƙoƙi wanda Allah ya ɗora a wuyanka, tsakaninka da mahaifanka, tsakaninka da ‘yan uwanka, tsakaninka da matarka, tsakaninki da mijinki, tsakaninka da maƙwabcinka, akwai hukuku waɗanda ya wajaba a kanka ka sauke su. Kaga mun dawo ɓangaren ɗabi'a kenan. Me halayyanka? Lallai yana daga cikin abubuwa masu ban al'ajabi kuma masu ba da takaici a ce mutumin da yake da intisabi zuwa ga ahlullahi, a ce ana tuhumansa a cikin addini, ana tuhumansa a cikin ibada, ko ana tuhumansa a cikin ɗabi'a. Lallai wannan abun kunya ne sosai, in dai har mutum ya san asalinsa. Ko ba komai, shehannanmu da muke rayuwa da su sun isa su zamo mana misali a wurin abin da ya shafi ibada. Za mu gan su kullum, ba mu taɓa gani suna wasa da wani janibi da ya shafi addini, da ya shafi ibada ba. Kullum gaba suke akan abin da ya shafi sallah, ba sa wasa da abubuwan da suke farillai wanda Allah ya wajabta akan ɗan adam. Mu ɗauki Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi, ya ishi duniya misali, kuma presently yanzu haka fa muna rayuwa da shi. To mu waɗannan ɗabi'u da suke kutsowa cikinmu, ya kamata mu tambayi kanmu daga ina suka zo. Batijjani, Batijjani a ce baya yana wasa da sallah? Batijjani a ce yana wasa da sallah? Shan taba yana daga cikin sharuɗa na ɗariƙar Tijjaniya. Ba a shan taba in ana ɗariƙar Tijjaniya. Ya za a yi wasa da sallah? Ko kuma a samu wasu ɗabi'u waɗanda suka shafi ƙullun zuciya, hasada, ƙyashi, mugunta, da ire-iren waɗannan ɗabi'un ba ɗabi'ar ka bace. In muka kalla, ka kalli malamin unguwanku wanda kake tare da shi a yanzu haka, ya ishe ka misali. Idan muka koma baya kaɗan, akwai malamai waɗanda yanzu a halin yanzu ba ma rayuwa tare da su, sun yi wafati, amma lallai mun ga kyawawan ɗabi'u na musulunci a tare da su. Mun ga ƙoƙari wurin biyayya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala a tare da su. Wannan masallacin ya isa shaida, wanda yanzu haka muke karatu a ciki, na shi malam ɗan Umma da ake bamu labari. Mahaifinmu ya bamu labarai da yawa a kan shi, bai san wasa a cikin addini. Ya gaya mana ana maulidi yakan ɗauki itace yana zagawa, yana sa sunayen Allah, Allahu ana amsa, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim. Bai san wasa ba. Aka ce wai ana tamsiliya, aka ce wai za a ɗaura aure ko sai aka ce wai ai wasa ne, ya ce wasa a wurin maulidi, ko aka ce ya fashe da kuka da ya ce abubuwa sun lalace. Wayannan su ne magabatanka. Mun ga irin su Sheikh Aminu Malam Goje, mun taso muna da yarantan mu ai mun same su. Sheikh Malam Barau Bakin Kura, Sheikh Malam Aminu, ga irin su Sheikh Malam na Ta'ala da sauransu. Ɗabi'u kyawawa da abin da ya shafi kuma ba da lokaci akan addini, abin da ya shafi Alƙur'ani, Ba sa wasa abin da ya shafi karantarwa, karatu na ilimi, kuma suna sana'a. Dukkansu kowa za ka samu da inda ya tsaya. A matsayinka na matashi batijjani, wajibi ne ka kama sana'a. Wajibi ne ka kama sana'a. Wa'annan ko su ne ababen koyinmu, da su muke yin koyi. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Karka ce ba za ka iya ba. Sheikh Malam Barau idan yana wa'azi yana ɗauko labarai. Akwai Alhaji Barau mai rasuwa wanda shehi ya fara zama a gidansa, Sheikh Tayo. Sai yana zaune a bayansa sai yana ce, "Eh, wa'annan ka ai sun tafi, amma mu ka ai ba za mu iya ba." Yana ce mu ka ai ba za mu iya ba, haka yake faɗa. In malam shi ko malam sai yana ta ƙarawa, yana ta ƙoƙari, ya ce to an yi wali wani ma wanda yayi kaza yayi kaza, yana ce haka ne. To kaga mu yi koyi, in ba za mu iya ba to mu kwatanta. In ba za mu iya zamowa kaman su ba to mu kwatanta. Akwai rabanta a cikin kwatantuwa da mutanen kirki. Wata babbar baiwar Allah, waliya daga cikin waliyai, Rabi'atul Adawiyya, wanda an ga babban faqihin nan wanda ake cewa Sufyanu Sauri yana yawan ziyartar gidanta, yana yawan ziyartanta, yana fatawa a wurinta. Kaga dai ɗaya ne daga cikin malaman fiqh su Imamu Maliku da sauransu. Ita take cewa ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amri fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ya zaka ke saban Allah kana ce kuma kai masoyin Allah ne? Tace ko a hankalce wannan hankali ba zai karɓa ba. Da dai soyayyarka na gaskiya ne, wallahi da ka bi Allah, saboda shi kullum masoyi mai biyayya ne ga masoyinsa. Dole ne sai mun gaskata, mu bi bayan magabatanmu, mu bi bayan magabatanmu. Sufaye waɗanda suka ƙarar da rayuwansu a cikin yaɗa wannan addini, suka ƙarar da rayuwansu a cikin kiran mutane da nusar da su zuwa ga ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda in ba mu misali, yasa na ɗauko misalai kamar ƙwaya biyu. Na ɗauko misalai ƙwaya biyu daga littafin Ibn Kathir ad-Dimashqi, Al-Bidaya wa Nihaya. Na ƙi in ciro a cikin littafinmu saboda zamowan wato an ce wal haqqu ko al haqqu ma shahidat bihi al a'da'u. Abin da yake gaskiya shine har abin da abokan gaba suka yi shaida da shi. Ibn Kathir salafi ne, yana bin mazhabar salaf ne, amma ina so in gaya mana kyawawan albishir ko kyawawan shaida da ya bayar akan magabatan musufaye. Wayannan wayanda muka samu, wayanda yanzu na ba da labarin su, sun samu ne a wurin na baya da su, su ma suka samu a wurin na baya da su, har aka zo kan wayannan wanda yanzu zan faɗa. Yanzu kai me kake so na gaba da kai su gada a wurinka? Me yanzu kai ka tambayi kanka, me kake gani na gaba da kai za su gada a wurinka? Yanzu kaga kai gashi mu ga abin da muka gada a wurin malaman da suka gabata. Ba lokaci wanda zan kawo dan shi kadai ya isa karatu. Wayannan malamai da na faɗi sunansu, shi kadai ya isa in ba da labarin ɗan abin da na sani game da su. Akwai daga cikinsu wanda har ya bar duniya bai taɓa cin bashi.
Wanda muka same su muna yara a nan garin, bai taɓa zuwa ya ce ba ni wannan abin zan kawo ma kuɗin. Kuma an yi malamin da aka yi mai waina zai kai Kano wa malaminsa, amma wasu malamai da ya samu a wurin da suka gani a wurin ya ce a raba musu. Yaron yake gaya masa wannan fa saƙon nan wanda za a kai Kano ne, ya ce to su wanda suka gani ya za ka yi da su. Aka ɗaga tafiyan saboda wannan dalilin, sai dai a sake yin wainan kuma a sake sa rana. Allahu akbar. Wani irin koyi muke yi ne? To amma na koma can baya ɗin, na ɗauko mutum biyu. Abinda dai muke so shine mu samu ƙwarin gwiwa, su zamo mana fitila kuma su ƙarfafa mana gwiwa akan abin da muke kai, su zamo kuma shaida cikin gida da waje. Saboda yanzu akan samu waɗansu murya a gefe waɗanda suke magana cewa suna faɗan wani abu daban akan abin da ya shafi sufaye. Har mai raunin imani zaka ga yana taɓa zuciyansa, yana ruɗuwa. Kuma duk yawansu ba ruwan Allah, gayyar shaiɗanci. To amma gashi a cikinsu malamansu su ga abin da suke faɗa, sai mu yi abin da Turawa suke cewa konfiyari. Mu haɗa abin da su yanzu na yanzu suke faɗa da abin da na da suke faɗa akan sufaye. Albidaya wan Nihaya juz'i na 10. Malamin ya kawo tarjama na malamai magabata, mutanen kirki wanda suka yi wa addini hidima. To a ciki ya kawo tarjaman wani babban sufi wanda ake cewa Bishrul Hafi, shi Ibn Kathir ad-Dimashqi. Yayi heading da wannan, yace Bishrul Hafi az-Zahidul Ma'ruf. Bishrul Hafi he masa take da cewa az-Zahid al-Ma'ruf, magujin duniyan nan kuma sanannen mashhurin malamin nan. Yace qultu wa kana mauliduhu bi Baghdad sanata 50 wa 100. Qala Ibrahim al-Harabi ma akhrajat Baghdad atamma aqlan minhu wala ahfaza lisanahu minhu ma urifa lahu ghibatun limuslimin wa kana fi kulli sha'ratin minhu aqlun ولو قسم عقله على أهل بغداد لصاروا عقلاء وما نقص من عقله شيء. قال الإمام أحمد يوم بلغه موته ما ترك بعده مثله. Wannan ba sufi ne yake magana, salafi ne yake magana. Bishrul Hafi yace a Baghdad aka haife shi hijira 150. Dududu karni biyu bai shiga tsakaninsa da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Yau muna maganan karni 14, muna karni na 15 kake wannan labarin. Shi an haife shi hijira 150, ba wafatin ma'aiki ba, hijira 150. Kuma ya masa take da cewa mai gudun duniya, mai gudun duniya. Ibrahimul Harbi wani babban malami ne, ya ce Bagadaza, Iraki kenan, bata taba fitar da ko kuma bata fitar da wani mutum wanda ya fi cikan hankali kamar Bishrul Hafi ba. Bata fitar da wani mutum wanda ya fi tsare harshensa kamar Bishrul Hafi ba. Ba a taɓa sani ba so ɗaya da ya taɓa cin naman wani mutum musulmi. Ba a taɓa ji aka gani ko aka ji so ɗaya ya taɓa maganan wani mutum ba. Giba shine ka faɗi, ka yi maganan mutum da abin da ba zai ji daɗi ba ko da abin da baya so a bayan idonsa. Bishrul Hafi zunzurutun tsare harshensa, ba a taɓa sanin cewa ya taɓa ambatan wani mutum ba baya nan da wani abu mummuna ba.
Yace da a ce, ya ce cikin kowane gashi na Bishrul Hafi akwai hankali. Kowane silin gashin da yake jikin Bishrul Hafi akwai hankali. Zunzurutun cikin hankalin Bishrul Hafi. Da an raba hankalinsa wa mutanen Bagadaza gabaki ɗaya, wallahi duka da hankalinsa ya ishe su duk su zama masu hankali. Dukkansu sai su zama cikakkun mutane kammalallu, isassu, tsayayyu a addini. Yace to ba shine abun mamakin ba. Yace hakan ba zai tauye wani abu komi kashinsa game da hankalin da shi kuma yake da shi ba. Ya kamata a ce nasa ya ƙare. Da ya ishe su. Shi yasa malamai a cikin littattafai abun mamaki. Malam, ka tuba ka koma ga Allah. Duk ƙofofi matakai na girma suna buɗe har yanzu. Matakin annabta ne aka rufe. Ƙurbaniya da menene duk zaka hau. A ƙadda abu autadu da agawasu da me duk wannan makaman da ka sanin nan duk zaka hau. Yanzu nan ka koma ga Allah ka gani. Abinda tarihi yake rubutawa da ya kafa gida ne na wasa, na nishaɗi, na bushasha, na shagala. Ana cikin shagala wani ya daka sallama, sallama sai ta daki ƙirjinsa. Ya bugi bawansa, hadiminsa, je ka duba mai sallama a waje. Ya ce waye mai sallama? Ya ce ni ne. Ya ce mai gidan nan ɗa ne ko bawa? Ya ce ɗa ne. Ya ce shi ya sa da bawa ne da ya yi biyayya wa ubangijinsa, wa mai gidansa. Cikin firgici yake tambayansa, me yake tambayanka? Ya ce ka ji abin da ya faɗa. Sai ya fito cikin rashin nutsuwa ya fita ba takalmi. Shine dalilin da ake ce masa Alhafi, marashin takalmi. Daga wannan fitan bai sake shigowa gari ba. Fitansa kenan. Kai ya tafi Bishrul Hafi kenan. Haka ya fita ya tafi jeji kenan. To kaga wannan shine Bishrul Hafi. To Imamu Ahmad, malam shi wannan malamin Albidaya wa Nihaya ya ce qala Imamu Ahmad yawma balagahu mutu. Imamu Ahmad ya faɗa ranar da mutuwan Bishrul Hafi sai da suke shi, ya ce bai bar ba kamansa a bayan ƙasa bayan shi. Shi kaɗai ne Bishrul Hafi. To wannan shine jagoranka a ɗariƙa, shine jagoranka a hanyar ahlullahi. Misali na biyu, Albidaya wa Nihaya juz'i na 11, malamin yayi hedin wa abun Aljunaid bin Muhammad bin Aljunaid Alqawariri Al-Baghdadi, wulida sana nifun wa 20 wa mi'atain, wa kana wirduhu fi kulli yawmin 300 rak'atin wa 30,000 tasbihatin, wa makatha 40 sana la ya'wi ila firashihi, ففتح عليه من العلم النافع والعمل الصالح بأمور لم تحصل لغيره في زمانه. ولما حضرته الوفاة جعل يصلي ويتلو القرآن، فقيل له لو رفقت لنفسك في مثل هذا الحال، فقال لا أحد أحوج إلى ذلك مني الآن. Shine mutum na biyu, Imam al-Junaid, wanda ake cewa Imam Ta'ifa, wai babban mutum. Wannan zaman ba zai ba da labari ba, zai yalwaci a ba da labari a kansa ba, amma al-isharatu takfil aqil, in an maka nuni to ya ishe ka. An haife shi hijira 230 da 20 da wani abu, shi ma bai cika 300, karni 300 ba tsakaninsa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir shi yake faɗa, ya ce wuridin Imamul Junaid na kullum shine raka'a 300 bayan sallolin farilla da yake yi wa Allah. To kullum sai yayi raka'a 300, wannan lazimi ne da ya ɗora wa kansa. Ɓangaren tasbihi, kullum sai yayi tasbihi 30,000. Yace ya shekara 40 bai kwanta ba. Shekara 40 ba a ga Imamul Junaid, al-Imamul Junaid ya kwanta ba. Yace wannan dalilin shi yasa Allah ya bashi, ya haska masa zuciya, futiha. Futiha yana ma nuni da cewa ilhama ne, ilimin Allah ne ya kimsa masa, ilimi ne ladunni Allah ya bashi, inji Ismail bin Kathir.
Allah ya bashi ilimi mai amfani da aiki wanda bata samu ga wani ba ga zamaninsa. Ana mun nuni da lokaci, to ni ban yi zaton abin zai ja lokaci haka ba. A hakan ni wallahi na yi ne a matsayin zan yi iya ƙoƙari in takaita. To amma abin da nake faɗa, wannan shine maganan, ina so ne mu ga suwaye jagororinmu. Me yasa muka lalace tsakani da Allah? Me yasa? Ba fa ana maganan munanan ɗabi'u ba ne, a kyawawan ɗabi'un ma ga yadda su wa'annan mutanen suke. Ina rantse mana da Allah, wallahi summa tallahi, jagororinmu su ne ahlullahi, su ne waɗanda suka masoya Allah, su ne ahlu kitabillahi, waɗanda suka yi riko da ƙur'anin Allah, su ne ahlur rasuli, waɗanda suka yi riko da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne ahlu sunnati rasulillahi, waɗanda suka yi riko da sunan da Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne as-salafu salih. In ka ji wani ya ce ma salaf, wai ya ce ma wa'yansu ne ba wa'yannan mutanen ba, to ɗan damfara ne zai yi maka barin addini. Bari in ɗan karanta mun, ayi haƙuri, ɗan abin da na ɗauko. Akwai saƙo, zan isar da shi minti 2. Ɗan abin da gashi nan ban faɗa da kayi ba, su ne masu riƙo da addini, su ne masu riƙo da ƙur'ani, su ne masu riƙo da sunna, kuma su ne salaf a bakin Ibnu Taymiyya. Ya ce wa'annan sufayen su ne salafus salih. In an ce salaf, su ne na kirki, in dai na kirki ake magana. In an ce Ahlus sunna, ya ce su ne. Ka je ka duba Majmu'ul Fatawa, juz'i na 10, shafi na 516 zuwa shafi na 517, abin da Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani yake cewa: fa ammal mustaqimuna min as-salikin ka jamhuri mashayikh salafi musl al-Fadil bin Iyad, Ibrahim ibn Adhama, Abi Sulaiman ad-Darani, Ma'ruf al-Karkhi, Sirri as-Siqti, Junayd ibn Muhammad wa ghayruhum min al-mutaqaddimin, wa mislu Sheikh Abdul Qadir al-Jilani, Sheikh Hamadu, Sheikh Abi Bayan wa ghayruhum min al-mutaakhirin, fahum la yusawwaguna lisalikin ولو طار في الهواء أو مشى على الماء أن يخرج عن الأمر والنهي، بل عليه أن يفعل المأمور ويدع المحظور إلى أن يموت، وهذا هو الحق الذي دل عليه الكتاب والسنة والإجماع. Wallahi duk wani sufi da zai yi magana wurin yabon wani sufi, ni dai ana wa ganin billahi lazi ya abin da zai faɗa kenan. Abinda fa yake cewa, ya ce akwai mutane tsayayyu akan hanyar sufanci, wa'inda Allah yake ce allazina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. Wallahi haka ya kira abu, fa ammal mustaqimuna minas salikina. Yace akwai dakakku tsayayyu a hanyar sufanci kaman dandazon shehanan salaf. Yanzu cikin kalmar da ya ce dandazo, yana nuna ma wa'annan da ya dan ya fito kaɗan ya kira dandazo a cikin shehanan salaf. Ga sunan ya kira su salaf, su ne salaf. Yace kaman Alqadi bin Iyad, Ibrahim Adhama, Sulaimanu Darani, Maruf al-Karkhi, Suyiri Saqi, Junaidu, yayi ta jero su. Yace da Sheikh Abdul Qadir Jilani da wasu su, ya ce la yusawwaguna lisalikin, ba sa taba halatta wa wani sufi, ko da karamarsa ta kai yana hawa sama cikin iska yana yawo, ko da karamarsa ta kai yana taka ruwa yana tafiya, ya ce wallahi ba za su halatta masa, ba za su halatta masa in dai ba za su halatta masa an ya khruja anil amri wan nahyi ba. Ba za su taba yadda su bar shi ya zamo bai bi umarnin Allah ko baya, sai sun masa inkari. Ko da zai tashi sama yana tafiya, ya hau ruwa yana tafiya, wallahi sai sun masa inkari bisa sanin su da imani da suka yi da Allah, da yadda suke tsaye akan addinin musulunci. Yaushe zaka saurari wani? Ga babansa, ga shehinsa, abin da yake faɗa. Ka gaya masa, to ga malaminka abin da yake faɗa a kansu. Yace kuma wannan shine gaskiya wanda Qur'ani da hadisi da ijma'in malamai suka tafi akai. To ga ƙari, ka je ka duba in kana so ka ji abin da ya faɗa akan sufaye, ka je ka duba juz'i na 10, Majmu'ul Fatawa, shafi na 884. Ka duba juz'i na 5, Majmu'ul Fatawa, shafi na 321. Ka duba juz'i na 14, shafi na 335 da 55. Ka duba juz'i na 2, shafi na 455. Wannan shine a taƙaice abin da na so dama in nusar da mu cewa mu taka da ƙarfi matasan sufanci. Wannan shine sakona na farko. Sakona na biyu, minti 2 zan isar da shi. Sako na biyu da na faɗa dama na ce zuwa ga 'yan siyasa, musamman shi distinguished senator Cikin wato biyayya muna sanar da shi cewa ya yi mana ba daidai ba. Muna da haƙƙi a matsayinmu na wanda yake jagoranta. Babu lokaci, amma lallai muna sanar da shi cewa abin da Hausawa suke cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Matsaloli suna da yawa, amma dai guda ɗaya wacce yanzu zan faɗa tun da ana cikinta, akwai abin da yake faruwa a jihar Filato cikin garin Jos. Yanzu haka akwai Sheikh Malam Aminu wanda aka fi sani da Under 17. Yanzu haka jikin gefen gidansa sai shi sanata ya je akan cewa zai gina mu wani wanda suna da bambancin fahimta da shi wannan Malam Aminu. Ya gina masa, zai gina masa masallaci. Kaga na salaf ne. Kaga jagorori haƙƙi ne a kansu su haɗa kan mabiya, amma ba daidai ba ne a wurinsu su zamo suna wato raba kan mabiya. Ƙur'ani ya faɗa, fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum. Wanda ya muku ta'addanci ku masa ta'addanci, wanda ya ƙetare iyaka akan ku, ku ƙetare iyaka akan sa. Wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bih. Duk wanda ya muku uquba kuma ku masa uquba irin abin da ya muku. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Sakamakon mummuna ita ce mummuna irinta. Idan a yanzu muka zamo watakila ba mu da amfani, yasa ba za a saurare mu ko a kalli haƙƙinmu ba, to amma insha Allahu a je tafiya sannu kwana nesa. An ce kwana 10 na ɓarasa, kwana 100 ko 1000 na ɓarawo, rana ɗaya na mai kaya. To mu ma fa akwai rana da zai zo mana. Muna ba shi saƙo kamar yadda al-Imamul Hariri yake ba wa jazaitu mana alaka bi wuddahu jaza'a man yabni ala usihi wakiltu lil killi kama kala li ala wafa'il khayl aw baksi wa lam ukhsirhu wa sharru al wara man yawmuhu akhsaru min afsihi wa rubbama zaqil hawa kala li ala wa rubbama zaqil hawa kala li, menene yana cewa wahjur man istakbaka hajral qila wa habhu kal malhudi fi ramsi walbas liman fi waslihi lubsatan libasu man yurgabu fi unsihi. Ba lokaci da zan fassara wa sanata wannan, amma lallai akwai saƙonni da yawa. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da na kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma na muna insha Allah muna fata saƙon mu zai isa kunnen distinguished sanata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillah. Ayi haƙuri, na ƙara lokaci. Ayi haƙuri shi. Na'am.
Alhamdulillah. Imam Sheikh Malam Ibrahim, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. A gurguje saboda lokaci kamar yadda aka sani.
Ne.
Jawabi ne kuma wanda zai gabatar da muhadara biyu. Insha Allah muna da Imam Sheikh Muhammad Ali Musa Kela. Insha Allah kan kula kamar yadda aka sani tana da minti 25 kuma a yana masu lokaci. A kan kula sun ga shirya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.